Wannan kenan ba wala uqsimu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445. Kai watan ku yau nawa ne? 23. Ya kasa abin da yasa yana da alaka da albashi, ni kuma wallahi manta nake. Yau 23 ga watan uku, miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Asabar a masallacinmu mai albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab da ke nan unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Kafin mu shiga cikin karatu, saboda ya kamata ya zo a ƙarshe, amma gaskiya na san zan manta, kuma shi wanda ya gaya mun ba lallai ba ne ya tuna. Akwai wani ɗan uwa jiya bayan mun tashi a nan tafsiri ya zo yake faɗa min cewa Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa. A lokacin da yake gaya min ma ko jana'izar ta ba a yi ba, wadda yake cewa za a yi jana'izar ne a Lafai bayan Juma'a. To Allah Maɗaukakin sarki ya mata cikawa. Wannan ita ce rayuwa wadda ina ganin kaman yau baya tare da mu, in ba ka ba za ka gan shi wani fari yana zama daga nan yana da fashin goshi. Wani bawanmu ne ba nufi, in ka san duk wani ba nufi bawanmu ne, mu masu gidan shi da akwai na bawa nan za su ɓoye saboda mai gida na gabansu. To ‘yan uwa, mu koyi wani darasi. Ka ɗauki Ramadan, yaushe aka fara, wani darasi ka koya? Yadda ya dinga ƙarewa da ɗaya da ɗaya da ɗaya har yau ana 13, haka rayuwanka ya dinga ƙarewa da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya, wata rana sai a ce baka, ka ƙare, ka tafi zuwa ga abin da ka aikata. Shi sa ɗan uwa, ka saɓa wa san ranka, ka saɓa wa sheɗan, ka yi ƙoƙari ka halarci gurin alkhairi, ko ba komai a rubuta ka a cikinsu. Yanzu idan Allah ya amince, nan da sati mai zuwa kowa zai kama hanyar garinsu, ko ba haka ba? Wane ne? Nan da sati mai zuwa kowa zai kama hanyar garinsu. Shikenan ta ƙare, wanda ya ci riba ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. Kuma alhamdulillahi Yau masallacinmu na ga ya yi wasu baƙi. Akwai wasu mujahidai wanda duk karatun da ake da su ake yi, amma tun da muka fara tafsiri ido na Allah bai nuna min shi ba. Ban sani ba ko yana da karamomi irin na waliyai, amma waliyan Allah fa ba waliyan shedan ba, yana guri ba za ka gan shi ba. To amma yau Allah ya nuna min shi. So Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu dukkan alkhairi. Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin suratul Takwir, wadda kamar yadda muka ce sunan da tafi shahara da shi kenan, amma ya zo a Sahih Bukhari da Jami'u Tirmidhi ana kiranta da suratu Idha Shamsu Kuwirat. Sannan sura ce wadda ta ɗauko hoton alkiyama da yadda za a rushe tsarin duniya a ƙarshen duniya, wadda dukkan abin da Allah ya faɗa na ninke rana, tarwatsewan taurari, tafiyar da duwatsu, tara namun daji, mai da teku ya zama wuta, tambayan yara ƙanana da aka kashe su ba da laifi ba, haɗa rai da rai ko haɗa kowane jama'a da irin mutanensa, ba da takaddu, kawo jahima a hurata, kusanto da aljanna. Abinda Allah yake so kai da ike maganan nan da kai, ka yi aikin alkhairi. Shi yasa ƙarshe ya ce alimat nafsun ma ahdarat. Kowace rai a ranan ta san da me ta zo da shi. Da haka ɗan uwana, tausaya wa kanka. Wai idan rago ya ja baya ya tunkuri dutse da ƙarfi, waye abin tausayi, rago ko dutse? To ka ɗauka kai ne rago, ka tausaya wa kanka, ka yi ƙoƙari ka cika lokacinka da alkhairi. Babu 100%, amma rahama ta Ubangiji, idan kana da tawaya, wannan alkhairin naka sai Allah ya girmama su, sai a cike maka dukkan gibi. To amma kai baka a can, baka a can, kai baka koyi Sahih Bukhari ba, kai baka je duniyan wata ba. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
Ubangiji ya ce fala uqsimu bil khunnas, ina rantsuwa da taurari al khunnas masu ɓoyewa da rana. Malam ya ce yuqsimullahu ta'ala bil kawakib, Allah yana rantsuwa da taurari takhnusu bin nahar, wanda da rana za su ɓuya ba za ka gansu ba, fatakhtafi tahta daw'i shamsi, sai ta ɓuya a ƙarƙashin hasken rana, wala tura, ba za a gansu ba. Suna nan daga gabas suke, kamar yadda masana suke nuna, suna nan wa'e taurari ne, za ga da daddare suna tafiya, in ka ɗaga sama ba ku sha ganin su ba. Hala duniyar mu ba ɗaya ba ne. Kai baka taba ganin taurariya mai tafiya a sama ba? To na ga Alhaji Ibrahim ya tsare ni da ido ne, irin yana mamaki a yau yaushe aka yi haka. Suna nan za ga tana tafiya wallahi, amma ba wai ta tashi ba ne, amma idan rana ta fito sai ta buye, ba za ka ganta ba. Allah ya yi rantsuwa da ita, ya ce aljawaril kunnas, wadda take gudu a cikin falakinta. Kowane tauraro yana da falaki, yana da titi. Rana na da titinta, wata na da titinta. Wannan duniyar da muke rayuwa tana kan titinta. Kai ba kai ma kana da titinka, babu karo. Ko haka Allah ya tsara komai a tsare. To Allah ya yi rantsuwa da wannan taurariya aljawari tajri fi aflakiha, da take tafiya a cikin falakanta, alkunnas, wadda take ɓoyewa, takhtafi fi waqti gurubiha, sadda za ta faɗi sai ta ɓuya ba a ganinta. Wal kunnas, malin ya ce abin da ake nufi da alkunnas ma'khudhun min alkinas, an ciro ne daga kalmar alkinas, wanda kalmar alkinas abin da yake nufi allazi yakhtafi fihi alwahshu, shine Kogo da namun daji ke ɓuya a ciki. Ai zaka ga zaki yana zama a cikin wani kogo ko a cikin wani rukuki, idan rana ta yi sai ya ɓuya, sai ka yi tsammanin baya nan, alhalin yana nan yana kallon ka. To sai Allah ya kira tafiyan wa'annan taurarin masu ɓoyewa, sai ya kwatanta shi da yadda namun daji ke ɓoyewa a cikin kogonsu. Min gazalin aw ghairihi. Na gazal, menene ma gazal? Barewa. Min gazalin, barewa tana da inda take ɓoyewa, sai ta ɓuyar da kanta kawai tana kallon zaki yana wucewa, tana kallon waye na. To haka taurariyar take da rana, za ta ɓuya, in ka ɗaga kai ba za ka gani ba, amma da daddare sai ga tana ta tafiya. Ubangiji ya yi rantsuwa da taurari, sai ya ce wallaili, Allah na rantsuwa da dare, idza as'as, a lokacin da ya yi duhu, ai adbara, lokacin da ya juyo, wanta hat zulumatuhu, duhu, wato duhunsa ya ƙare. Wato wannan malamin ya ɗauki ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi wa wannan aya. Ayan nan malamai sun fassara ta da fassara guda biyu. Fassara ta farko, as'as shine lokacin da dare ya fuskanto. Kaga sanda ya fuskanto, yini ya tafi kenan, za a shiga mai duhu. Wasu kuma suka fassara as'as shine lokacin da haske ya fuskanto, dare shi kuma zai juye baya. Ina fata kun fahimta. Duk kalmar kuma na ɗaukan wannan ma'anar. Ina fata kun fahimta. Malin ya ce wasu Allah ya ce wasubhi idza tanaffas, Allah yana rantsuwa da asubahi a lokacin da ya keto, lokacin da asubahi ya keto, ai aqbala, a lokacin da asubahi ya fuskanto, bi rauhin wa nasimin, wato da karsashi da iska da sanyi, shine nasim, irin sanyin asubahin nan za ga yafi kowane yanayi daɗi, ga natsuwa ga daɗi. To Ubangiji duk yayi rantsuwa da wayannan ababe. Wanne ne mai hankali a ciki? Babu. Ƙa'idar shine Ubangiji yana da iko ya rantse da duk abin da ya ga dama, amma halitta ba ta da iko ta rantse da kowa in ba da Allah ba. Kuma duk abin da Allah ya yi rantsuwa da shi, to ana jan hankalinka ka gane akwai wani mahimmanci a tattare da abin wanda ya kamata kai mai hankali ka yi amfani da shi. Allah ya rantsuwa da la'asar wal'asar, Allah ya rantsuwa da hantsi wadduha, Allah ya rantsuwa da dare wallaili idha yaghsha, Allah ya rantsuwa da rana wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Hadda rai ma Allah ya rantsuwa da shi. Allah ya rantsuwa da alfajar wal fajr wa layalin ashir. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar annabi, la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allah ya yi rantsuwa da kansa da kansa, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Duk wayannan ababe me ake so a nuna maka da aka rantse da la'asar da alfajar da dare? Shine mahimmancin time, mahimmancin lokaci. Duk abin da Allah ya rantse da shi, to a ƙarƙashinsa akwai wani saƙo dunƙulalle da ake so kai mai hankali ka fahimce shi. Kar ka ɓannata rayuwarka a banza. Lokaci shine kai. Duk sanda lokaci ya tafi, to rabinka ne ya tafi. Duk sanda rana ta fito ta faɗi, ka matsa ne. Shi yasa ɗan adam na da abin mamaki. In kuɗinsa ya ƙare, sai ransa ya ɓaci. In mulkinsa ya ƙare, sai ransa ya ɓaci. Amma in kwanansa ya ƙare, murna ma yake yi. Yanzu kamar 'yan albashi irin su alaran su, Allah Allah suke watan ya kai ƙarshe saboda mu ƙara matsawa kusa da kabari. To amma dai daɗin abin da kai za a tafi, ko ba haka ba? Aha, kana bin wani bashi, kun yi alkawari ƙarshen March, kana Allah Allah, ba ka iya bacci in ka tuno abin.
Kwananka da ya kare kuma kake munna. Dan adam ya abin mamaki, Allah ka yafe mana. To wa'annan rantsuwa da Allah ya yi da wa'annan abubuwa, me yake so ya gaya maka? Sai ya ce innahu, tabbas, haƙiƙa shi alƙur'anin nan da kake gani, la qawlu rasulin karim, wallahi maganan wani manzo ne mai daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Wa huwa Jibril, shine mala'ika Jibril, likaunihi nazala bil Qur'an, domin shine wanda ya saukar da alqur'ani min jihatillahi subhana, daga wurin Allah maɗaukaki, ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu laqur'anun karim. Allah ya yi rantsuwa da alƙur'ani a gurare daban-daban wadda yake danganta saukan alƙur'ani da ɗan aikensa mala'ika Jibril, saboda shi ne shugaban mala'iku, saboda shi mai daraja ne a cikin mala'iku, kuma shi mai daraja ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce zai ƙuwatin, ga sifan mala'ika Jibril, zai ƙuwa, ma'abucin ƙarfi ne. Wallahi duk halitta in dai ba ubangijinsa ba, wallahi ba su isa su tare shi ba. A'a, mutumin da ya fi duniyar ka girma, mutumin abin da mala'ikan da ike da fuka-fukai 600, 600 guda ɗaya in ya buɗe tafi duniya girma. Kai ka suranta suwa za su tare shi. Da haka Allah ya sifanta shi da cewa zai quwwa, mala'ika Jibril ma'abucin ƙarfin gaske ne. Sannan inda zil arshi makinun, shi a wurin Allah mai al'arshe makinun mai daraja ne. Allahu akbar, mai daraja ne. Ai huwa zu qudratin aliya, shi mala'ika Jibril ma'abucin maɗaukakiyar daraja ce, wa makana makina, da matsayi mai daraja inda Allah ta'ala, a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Matsayinsa kenan a wurin Allah. Mala'ika a wurin Allah yana da girma, yana da daraja, Allah yana ƙaunansa. Shi yasa in yana son bawa shi yake fara kira ya ce, Jibril, ina ƙaunan wani a cikin mutane, ina so kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya soka. Shi kuma mala'ika Jibril sai ya yi shela ga mala'ikun sama gaba ɗaya cewa Allah ya ce a gaya muku yana son wane ɗan wane, kuma ku so shi. Duk mala'iku sai su ƙaunace ka. Sannan sai a saukar da ƙaunan ƙasa. Sai duk wani mumini idan ya ganka sai ji yana ƙaunar ka haka kawai, shi ma bai san me yasa ba. Ƙila ko dan addininka, ƙila ko dan karamcinka, ƙila dan kaza. Allah ya saukar da, ya soyar da wannan ƙaunar a zuciyar bayi. Shi yasa wani abin mamaki, akwai mutumin da wallahi ko a anguwansu ba kowa ya san shi ba, amma ka sa abin mamaki, a sama ba inda sunan shi bai kai ba. A sama ba inda sunan shi bai kai ba. Shi yasa dan uwa, yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka ɗauki wani darasi. Idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu, ina ake kai ransa? Sama. Ina ake kai gangan jiki? Ƙasa. Kenan inda gangan jiki shine mafi daraja, to in ka mutu sai a yi sama da gangan jikin. Shi yasa dole sai ka tsaftace zuciyarka da ranka da tauhidi da ikhlasi, kai ta roƙon Allah ya taimake ka akan wannan. Duk motsinka kai dan Allah, in zaka bayar dan Allah, in zaka hana dan Allah, in zaka yi wa'azi dan Allah, in ba za ka yi wa'azi ba dan Allah, ko tafiya kake kai dan Allah. Kar kai wani abu wai ka ɓata ma wasu rai, kar kai wani abu wai dan ka sa su wani su ji haushi, ka yi aikin banza, ka ɓata wa kanka lokaci. To haka kuma idan Allah bai san bawa, sai ya kira mala'ika Jibril ce, kaga Ban san wane dan wane, kai ma ka ƙi shi. Sai mala'ika Jibril ya ƙika, sai ya kira mala'iku, Allah baya son wane, kuma ku ƙi shi. Duk mala'iku su ƙi wannan bawa, a sauko da ƙiyayya. Sai ga mutum ya zama kaman jaɓa kawai, duk inda ya zo kawai ma Allah Allah ake ya bar gurin, ko kuma a tashi a bar mai guri. Allah ya kare mu da ƙiyayyar Allah. Sannan ga sifar mala'ika a cikin mala'iku, muta'in, abin yi wa da'a, abin yi wa biyayya, mala'iku na masa biyayya. Thamma amin, kuma gashi amintacce. Kaga kenan da'awar 'yan shi'a na cewa mala'ika Jibrilu ya yi kuskure wurin ba da wahayi, madadin aba Aliyu sai ya kuskure sai ya ba Muhammad, wannan sunan shi labarin ƙanzan kurege, tatsuniya ce, molanka. Wani ya ci ya ƙoshi, ya rena wa waɗanda ike magana da su hankali, ya faɗa abin da ya ga dama, suka ce haka aka yi malam. Allah ka raba mu da taɓewa. Ai muta'in hunaka bainal mala'ika, shi mala'ika Jibril abin yi wa ɗa'a ne a tsakanin mala'iku gaba ɗaya, suna girmama shi. Yarji'una ilaihi, in wani abu suke buƙata ko bayani gurin shi suke komawa. Wa yuti'unahu, kuma suna masa biyayya. Mu'taman, kuma wanda aka amincewa ala alwahyi wa ghairihi, an amince mai akan saukar da wahayi da sauran saƙonni da Allah Maɗaukakin sarki yakan tura da shi zuwa ga annabawansa, ko wani abin da yake buƙatan a kai cikin duniya. Kenan wannan ya nuna mana mala'ika Jibril kiliyali wankakke ne, tsarkakke ne, ba maha'inci ba ne, mai amana ne, sannan kuma bai tsoron kowa don ya fi kowa ƙarfi in ba Ubangijinsa ba. Allah ya shirya shi. Daga nan sai Allah ya dawo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana magana da kafaran Ƙuraishawa da suke dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sufofi na rashin mutunci, na rashin da'a. Suka kira shi boka, suka kira shi mahaukaci, suka kira shi mawaki. Duk da Allah fa ka duba a Qur'ani yadda Allah yake karewa annabi fada, ka san yadda yake a suratu Nun, suratul Qalam, aya ta ƙarshe. Bari nuna maka yadda Allah ya karewa annabi fada. Allah ya ce wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka, da shi ake magana ko gasu gasu su ƙuramar ido, wai za a ci shi da maita, za a ci shi da kambun baka, sai dai a ga ya faɗi ya mutu, a kira mayu su zo su zauna. Annabi na nan kyam, mayun su yi su yi su yi su yi su ga ƙara lafiya yi. Riƙe tauhidi kaga ikon Allah. Ba abin da ɗan mace da ta haifa da jini ya isa da kai, ba a yi shi ba, kuma ba za a yi shi ba. Lamma sami'u dhikr, to kaga inda Allah ya kare mai fada, wa yaquluna innahu, gashi a nan ku ce in ba tsohon ku ce wa yaquluna innaka, amma sai a bige bakin su, wa yaqulu innahu lam, ai shi mahaukaci ne, madadin sai ai kai mahaukaci ne. Allah ya karewa annabinsa zagi. To duk wayannan abubuwa da suka dangantawa annabi tsabaragen kafirci ne da ɗibgewa da dolanci. Kuma ‘yan uwa ku fahimci wannan sunnar Allah ne a cikin bayi. Duk sanda ka ce gaskiya za a yi, babu mujamala, babu siyasa, to sai ka sha suka, sai ka sha zagi, sai an canza maka suna, sai an tsangwame ka. Me laifinka? Ka ce a yi gaskiya. Allah ya ce wa ma sahibukum, ai mutumin naku, tunda daga cikinsu yake. Kaga kasancewansa manzon Allah, Allah bai fitar da shi daga cikin ƙabilarsa ba, daga cikin danginsa, yana danganta shi da danginsa. Wa ma sahibukum bi majnun, ai mutumin naku, dan uwan naku ba mahaukaci ba ne, ba mahaukaci ba ne. Shi yasa ƴan uwa kullun ka lura da wani abu. Yanzu ka dinga amfani da hankalinka. Yanzu ne zo ce da kai Jaki, sai kai faɗa. To me yasa ba za ka yi faɗa ba? Saboda kai ba jaki ba. Amma sai ga wani, ni ka cewa jaki? To kai daman jakin ne? Matan Abu Lahab ne za ta zagi annabi, sai take waƙa tana muzammamun abaina wa dinuhu qalaina. Wai irin kaman a ce a bata sunanka, sai Allah ya kwaɓi bakinta, madadin ta ce Muhammadun abaina, sai aka bige bakin, sai tana cewa muzammamun Muhammadun. Ka san fasarar Muhammadu ko? Shayabo shine ma'anar Muhammad, shayabo. To wai madadin ta ce Muhammadun abaina, shayabo mun ki, wa dinuhu qalaina, addinin nashi mun tsane shi, ba za a yi ba. Sai Allah ya bige bakin, sai ta ce muzammamun, zargagge, abin zargi, abin kushewa, an ki. Sai annabi ke cewa Abakar, kaga yadda Allah ya kare mun faɗa, ni sunana Muhammad, amma ba ta iya faɗa, sai take cewa muzammamun. To yan uwa, mu koyi irin wannan darasi a rayuwa, zaka zauna lafiya da kowa. Wai me zagi ne? Shine duk abin da zaka faɗa wa mutum ta fuskan mai ƙasƙantawa da wulaƙantawa. To yanzu idan mutum ya zo ya ce ubanka, ya zage ka ko bai zage ka ba? A sai kun faɗa, ya zage ka ko bai zage ka ba? Bai zage ka ba? Bai zage ka ba? To me yasa bai zage ka ba? A daman ubanka ne, kana da uba. To amma yanzu sai a zage ka sai kai kyauta. Yanzu sai wani zai ce ba kai faɗan iska ne. Iska na da ɗani, iska ce ta haife ka? Ko kuma ne ce shagewa ne, kai shege ne baka da uba? Sai ka mutu. Amma wallahi ka gwada ko a mutane ce ubanka, ni ka cewa uba, to baka da shi ne? A uwaka akwai ta. Me yasa Allah ya ce dan adam ya zage ni? Cewa da ya Allah ya haihu, Allah bai haihu ba, zagi ne. To amma kar ka je ka gwada ka sha mari. Dan mutanenmu har yanzu suna buƙata a ta karantar da su a hankali a hankali har a gane. Ina fata kun fahimta. Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Malam ya ce wasafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam as-suhba, Allah ya sifanta annabi da aboki da ɗan uwa, lil ish'ari bi annahum alimuna bi amrihi, dan akwai wani nau'i na ji a rai, bi annahum, cewa su ɗin alimuna bi amrihi, suna sane da lamarin annabi, da gangan suka kira shi mahaukaci. Duk wani al'amin da kaji ake faɗa a bakin su ya fito. Ba ƙur'ani ba ne ya fara sauka ya ce mai al'amin, ba a hadisi ba ne, ba sahabbai ba ne. Su dai waɗannan da suke kiran shi mahaukaci, kafin su kira shi mahaukaci su suka kira shi amintacce mai amana. Amma daga ran da ya zo ya ce Allah kaɗai za a bautawa, shirka haramun ne, bautan gumaka kafirci ne, bata ne, daga ranan amanansa ta zama ha'inci a wurinsu, gaskiyarsa ta zama abin ƙaryatawa, suka shiga adawa da shi har suka yaƙe shi sallallahu alaihi wasallam. Kenan a nan da Allah ya faɗa, so ai ya faɗa ne dan suna sane da lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa aqalun nasi wa akmaluhum, kuma annabi ya fi kowa hankali, ya fi kowa cika. Na ya fi kowa hankali, ya fi kowa cika sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Daga cikinsu su larabawan, daga cikinsu sun san gidansu, sun san iyayensa, sun san kabilarsa, sun san yadda aka haife shi, a cikinsu ya taso. Me kawo hauka? Tafiya tsirara yake yi, jefa-jefa yake yi. Shi ko da ya yarantansa bai yi yaranta na ƙuruciya irin na yara ba, ya yi yaranta ne irin na dattako, wadda manya suke jan shi a jiki tun ba su san zai zama abin da zai zama ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala qad ra'ahu, kuma lallai haƙiƙa annabi ya gan shi. Shiwa Mala'ika Jibril. A ina? Bil ufuqi, a sararin samaniya, al-mubin, wadda ike a bayyane. Malin ya ce ai kadara'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Jibrila alaihi salam. Annabi sallallahu ya ga mala'ika Jibril fi suratihi, a kamanninsa yadda Allah ya halice shi. Lahu 600 junahun, yana da fuka-fukai guda 600. Annabi ya ga mala'ika Jibril so biyu a surarsa. In ba haka ba, galibin zuwa da ike yi yakan zo masa a sifa ne na mutum, kuma ya fi zuwa da sifan Dihiyatu Alkalbi ko Dihiya Ibnu Khalifa Alkalbi, wani sahabin annabi ne siriri kyakkyawa matashi. So in ka zo kaga mala'ika Jibril a wannan sifar, in ba ka sani ba za ka ɗauka Dihiya ne. Ai abin da ya faru kenan a wannan hadithu Jibril, hadisi na biyu a cikin Arba'un Nawawi, wadda bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sun gama tattaunawa, ya ce da Umar, atadari man sa'il? Mai tambayin nan da ya zo muka yi ta tattauna, ka san waye? Shafa innahu Jibril, to mala'ika Jibril ne. A wata ruwaya bayan ya zo ya tafi, sai annabi ya ce ku kira min mutum. Ko da suka fita haka wallahi ba su gan shi ba, ya bace, mai mala'ika ne. To amma in zai zo da alkur'ani bai zuwa mai da sura ta mutum, yana zuwa mai ne da sura ta malakiya. Shi yasa shi kanshi annabin sai an canza shi, sai an canza shi. In ba haka ba surar ba za ta iya ɗaukar mala'ika ba. Shi yasa da ka ga mala'ika to ka tafi kenan, sai mu ce sai mun zo. Yawa duk wani wanda ya ce maka ina ganin mala'ika da surarsa, ƙarya yake yi, ya rena maka hankali. Yo kaga aljani da surarsa ka hauka ce, ballantana mala'ika. Shi mala'ika aka gaishe mutuwa ake yi, tafiya ake yi. To shi mala'ika Jibril in zai zuwa annabi sallallahu da wahayi yakan canza, daka annabi sai a canza shi. Shi yasa idan wahayi na sauka ga annabi to bai gane duk wanda yake tare da shi, sai an sarai da wahayi. Inda yana kan raƙuma, duk ƙarfin raƙumi wallahi sai ta gurfana a ƙasa. Wane mutum? Idan ana tsananin sanyi wahayi ya zo wa annabi, za ga zufa ne kawai yake kyakketowa a goshinsa sallallahu alaihi wasallam. Inda za ka kasance kusa da shi wahayi ya zo, ƙafarsa ta ɗan danne jikinka ko cinyarka, sai ka ji kaman a kwankwatsa maka ko ana kwankwatsa maka guduma ne a ƙafarka, saboda wani nauyi da yake. Amma ana sare da wahayin kawai sai ji duk abin da mala'ika Jibril ya faɗa ya haddace. To annabi ya ga mala'ika Jibril a kamanninsa sau biyu. Kamanninsa na farko yana saukowa daga sama, shine wannan ayar, yana saukowa daga sama, yana da fuka-fukai guda 600. Wato ma'ana, me ma'anan kawo wannan maganan? Shi wannan da ike zuwa wa da annabi wahayi, annabi ya san shi, ya gane shi, babu wani ƙura. Sai kuma lokacin da aka yi mi'iraji da annabi sallallahu alaihi wasallama, aka tafi da shi zuwa Sidratul Muntaha, a nan ma ya ga mala'ika Jibril a surar da Allah ya halicce shi. Da haka Allah ya ce, malai ya ce kai ai qadara Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Jibril alaihi salam fi suratihi. Annabi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin surarsa, lahu 600 junahun, yana da ainihin fuka-fukai guda 600. Qala Mujahid ra'ahu nahwa Ajiyat, wato annabi ya gan shi a can guraren Ajiyat a garin Makka. Ina masu zuwa umara, ka san titin da ake kira Ajiyat, wurin yana nan har yanzu. Ya gan shi a wurin, wa huwa mashraqu Makka, shine gabas da Makka, gabas da Makka. So a daidai gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. Allah ya ce wa ma huwa, ka karanta? Ina ne zaka karanta?
وما هو على الغيب بضنين.
To mu je.
وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Ubangiji ya ce wa ma huwa, ai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zama ba alal ghaibi, akan wahayi. Al ghaibi a nan wahayi. Annabi bai zama ba akan wahayi da ake mai, ya'ani khabar sama, game da labarin sama da ike zuwa masa, annabi bai zama bidanin, marowaci ba, baya rowa da wahayi. Hasali ma tana zuwa zai kira sahabbai, kai kaza ta sauka, ku zo ku rubuta, ya karanta musu nan da nan. In wani alkhairi ne, annaba Allah Allah ike yi ya gaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar son mutane su shirya su gane kar Allah ya yi musu azaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo daga cikin ku, ba daga wata kabila aka ɗauko ba, ba daga wani jinsin halitta aka ɗauko shi ba. Abin mamaki, azizun alai ma'anitum, duk wani abin da zai sa ku wahala yana damun annabi. Inda za ku saba wa Allah, shi sai ya ji damuwa. Kuma wallahi haka annabawan Allah suke. Shi yasa a kisar annabi Ayyub, kun san annabi Ayyub, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da rashin lafiya wanda ake buga misali da shi a wajen haƙuri. Shi yasa wani yake cewa wai zamanin nan da muke rayuwa, in kana so ka rayu to kai ƙoƙari ka rayu cikin abu biyu, in baka samu wannan baka samu wannan. Ko ka tara dukiya irin na ɗan ƙaruna, za ka zauna lafiya da mutane, za a bi ka da mai kyau da rubabbe da ɗan iska da ɗan waye, kowa zai bi ka. In ko babu, to sai ka yi tanadin haƙurin Ayuba. Saboda annabi Ayuba wani abin mamaki, gashi annabi mai dukiya mai 'ya'ya, sai da Allah ya kwashe abin kaf. Ya shekaru nan 70 da wani abu cikin daula, Allah ya jarabce shi da rashin lafiya shekara 18. Duk danginsa suka gudu, na kusa da na nesa, dukiyarsa da ike da ita ta ƙare, ‘ya'yansa karakaf suka mutu. Sai dai kai kowa ya watsar da shi. Abin da ya sa na kawo wannan kisar, wannan magana na tausayi da yadda annabawa kuma suke girmama lamarin Ubangiji. Wata rana akwai wasu ‘yan uwansa guda biyu da suka rage, sai ɗaya daga ciki yake cewa ɗayan, anya Ayuban nan kana ganin ba wani laifi yayi wa Allah ba wanda duk duniya ba wanda ya irin wannan laifin? Ya ce me ka gani? Ce to gashi Allah ya ƙi jin tausayinsa shekara 18. Aka ce jikin annabi Ayuba ba inda za a soka allura wadda ike lafiyayye in banda zuciyarsa, ko ina ya riɓe. Kuma bakinsa bai gushe yana godiya ga Allah ba, bai gushe yana yaban Allah ba. Haka ya kamata ka zama ɗan uwa, ka daina damun kanka. Duk abin da Allah ya maka yana son ka ne. In dai kai mumini ne, yana son ka ne. Ko yana so ka gyara, ko yana so ya ɗaukaka maka daraja, ko yana so ya kai ka wani matsayin da baka yi tunanin ka kai ba. To me matsalaka? Sai ɗayan ya ce haka ko? Ya ce wallahi. Sai suka zo gaishe shi, damun sukan je da safe su zo da yamma. To da suka zo da yamma sai ɗayan ya ce Ayu, anya wani laifi kai wa Allah ne yi maka irin wannan ukuba? Annabi Ayuba ya ce ban gane ba, ni ban da wani matsala, sai dai ni na san nakan zo wucewa in ga mutum da mutum suna rikici, ana rantsa-rantsa da Allah. In na koma gida sai in yi kafarar rantsuwa da Allah da na ji wancan yayi, gudun kar ya zama na ya rantse da Allah akan ƙarya, saboda Allah abin a tsarkake ne. Ni wannan shine abin da na sani, amma ni ba abin da ne wa Allah. To daga ƙarshe ba da ya haƙuri ya ci nasara, ya ci nasara. Matarsa ana kiranta, wasu na cewa Rahma, Tana da alaƙa da zuriyar gidan Annabi Yaqub. Wannan matar tasa, subhanallah, wato inda za a sami irin wannan mata a duniya ka huta. Kowa ya gudu, ita tana tare da shi. Ita take nemo abincin da za su ci, mai gida ya kwanta. Za ta shirya shi ta gyara mai jiki, sai ta tafi ta je ta yi aikatau, matan annabin Allah. Ko ta yi shara, ko ta yi wankau, ko ta yi wanke-wanke, ko ta je gona ta yi sussuka, ta yi waye, a biya ta, ta samu kuɗi ta zo ta ce da mai gidan. Shekara 18. Hajiya, an shiga subsidy kawai kin juya wa mai gidanki baya, da yake matan yanzu mayu ne, makwaɗaita, lahira kusa. Shi yasa kai in baka shirya rayuwa ka iya gyara gidanka ba, za ka yi asara. Matan yanzu da suke ƙirga maka rayuwa, yaushe za ka mutu, ta gama lissafi za ta ci gado, kai kuma ka ƙi ka yi sadaka, ka ƙi ka gina lahira. Ita kuma tana jiran ƙiris da za a shiga wani yanayi, billahi lazi sai dai ka ga takarda daga kotu, e dole ka sake ni. Mata manta duk alherin da kai a kanta, ka ci bashi a kanta, ka samu rashin lafiya a kanta, duk wani hidimarka ita ce, amma kuma yau kai take gudu. To wannan mata ta Annabi Ayuba, abin mamaki, bata guje shi ba. Kai sai da ta kai ta je ta ba da gashin kanta, tunda tana da baiwan gashi, ta siyar dan a bata masa da za ta kawo ta ba mai gidanta abinci. Da ta zo ce, ina kika samu wannan? Ta ce gashin kaina na siyar. Sai ransa ya ɓaci, yana fa wannan cutan. Ya ce yi mata faɗa, ya ce in har Allah ya sa na warke sai na miki bulala 100. Ka dubi duk irin wannan ɗawaina da ta yi ba. Kaga inda matan yanzu ne, tuni ƙawata za ta yi mata wahayi. Wallahi tuntuni ce ke jaka ce, duk irin wannan wahalan ya duke ki, to tsaya sarkin miji, je ke ya duke ki. Amma tunda ta yi don Allah, sai Allah ya ba da solution. Bai sa Annabi Ayuba ya karya rantsuwan ba, sai ya ce ya nemo jinki guda na tsintsiya guda ɗaya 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 guda 100, ya bige ta da shi, ya yi mata bulala 100 kenan. Allah ya ba bawansa mafita. To ko kai yau ka ce za ka yi wa ɗanka bulala 100, ka zo ka gaya mana, sai mu ce to je ka tattaro bulalin. In ka tattaro su guda 100 ko guda 100, to buga masa. Kai wa za a wa bulala 100 in ba haddi ba ya sha lafiya? Muhalli shahid shine tausayi irin na annabawa. Allah ya sifanta annabi sallallahu da cewa wa ma huwa alal ghaibi bidanin, ay la yabkhalu bil wahyi. Annabi baya rowa da wahayi, wala yuqassir fi tabligh, kuma annabi baya ƙasa a gwiwa wajen isar da saƙon Allah subhanahu wataala, bal yu'allimul khalqa kalam Allah wa ahkama. Annabi kullun kokarinsa shine ya koya ko ya sanar da mutane maganar Allah da hukunce-hukuncen Allah. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, shi alqur'ani ba maganan shaytani ba ne korarre daga rahmar Allah. Wa mal qur'anu bi qawli shaytanin min ash-shayatini, shi alqur'ani ba maganan wani shaydan ba ne cikin shaydanu menene almustariqa lis-sam'i, waɗanda suke satan jin magana a sama, almarjuma bishuhubi, wanda ake jifansu da yula. Hausawa me yula? Dan kasan sai ana yi ana koma Hausan, tau da Hausan ya zama abin da me yula? Taurariya? Ba fa taurariya ba ne, sunan shi kenan, baka ji an kira shuhub ba, ai da sai a ce alkawakib. Ko kuke cewa taurariya, ba taurariya ba ne. Shi Allah ya ajiye shi a gindin taurariya ne kaman bomb, kaman bomb. So da zaran aljanu suna zuwa satan ji, sai wannan ya hau haka, sai wannan ya hau, sai wannan ya hau, haka suke hawa juna su kai sama. Sadda Allah ya yi wahayi ko zai zartar da wani abu a duniya, ka dubi girman mala'ika Jibril, ka dubi girman mala'iku, wallahi saboda tsoro faɗuwa suke yi su suma. Amma yanzu haka kawai wani shaidani da sunan waliyantaka wai zai ce zai yi magana da Allah kiri. Who are you? Who are you? Sai dai ka rena wa jahili hankali. Allah ya fi ƙarfinka. Babu wata halitta Babu ita, ba za a yi ta ba. Wallahi wanda Allah yake tsoronta ko wanda ba ta tsoron Allah, babu ita. Mala'ika Jibril fa faɗuwa yake su ma dukansu. Magana kawai Allah zai fa, za a yi kaza a duniya, za a canza kaza, ku za ku je ku yi kaza, duk saboda tsoro kowa sai ya suma. In ya gama maganar, farkon wanda zai farfado shine mala'ika Jibril. Yana farfadowa sai sauran mala'iku su farfado, sai su fara tambaya, ma za qala rabbukum? Qala al-haq. Mai Ubangiji ce? A Ubangiji ya faɗa gaskiya, ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wannan tattaunawan da suke yi daidai lokacin aljanu masu satan ji sun je, a nan ne za su sato kalma ɗaya put, sai a shiga fasin fasin, na sama ya gaya wa na ƙasa shi, na ƙasa ya gaya wa, a yi ta fasin fasin har su kai ta ƙasa, har a kai wa boka. Kana zuwa ce za ka ci siyasa, ko ana ha maza ana ha mata, kuma daman an faɗa za ka cin. To amma sai an yi ƙarya ɗari ba ɗaya, ko in ce sai an yi ƙarya ɗari ba ɗaya. Wannan gaskiyar ita za a haɗa da wa'annan ƙaryarkin, ya ta maka ƙarya, ya ta cin kuɗinka, ka zama bawa. Sai ka ji jiki, sai wata ranar ga abin yanzu, kai je ka gurin malam wani, aikin shi kaman yankan wuka. Ko kuma su aljanun kalma ɗayan da suka ji a ciki za su sassarka ƙarya, sai su zo su gaya wa boka. Kuma abin da ba ku gane ba, bari in gaya muku ƴan uwa, ka sha huruminka, babu wani wanda ya san ka in banda Allahnka. Abin da ku ba ku sani ba shine, bari in gaya muku wannan sirrin, mu tona asirin bokaye. Kowane gida da aljanu, ya kamata ka san wannan. Kai ma kana da aljanu, ba ma gidanku ba. So yanzu boka idan yana so ya san kai waye, zai tada aljani ya je gidanku, ko ya je kasuwanku, ko ya je unguwanku. Ai kila unguwan tun ba ku zauna ba akwai aljanu a wurin, tunda ba ganin su kuke ba. A suna da rai, suna gurin, aka siye fegi, aka yi gini, mahaifinka ya aure, aka haife ka, ka taso, yana da details na rayuwanka. Shi ma ba wa ya san gaibu ba ne. Sai wannan aljani ya tambaye shi, sai ya bashi labarin ka from A to Z, sai ya je ya gaya wa boka. Kuma idan ya ga dama sai a haɗa baki da shi shedanin gidanku ko aljaninka, sai a jawo ka, a sa maka san ka je gurin wani. Shi kenan kana zuwa sai ya fara gaya maka wasu labarurruka da suka shafe ka wanda ba wanda ya sani in banda Allah. Sai kai ta mamaki, ya kai billahi lazi kaji inda aka sato. Saboda kakka yadda da boka, kakku yadda da boka. Bokanci haramun ne. Mai yin bokanci in yayi sallah Allah baya karɓan sallarsa, kafiri ne. Ina fata kun fahimta. Da haka Allah yana tsarkake Alƙur'ani da cewa Alƙur'ani ba maganan shedanu ba ne masu sata wanda yula ke jifansu. Sai Allah ya ce fa aina tadhabun, kai ina kuka dosa ne? Ayyu dariqin taslukun, wani hanya ne kuka dosa, ina kuka shiga? A baina min hadhihi tariqa allati qad bayyantu lakum, a kai abyanu min hadhihi tariqati allati qad bayyantu lakum, wace hanya kuka dosa wadda tafi fitowa fili fiye da wannan hanyar da ni na bayyana muku? In huwa illa dhikrul lil alamin. Kun ga shi Qur'anin nan wallahi ambatan Allah ne ubangijin halittu. Ai mal qur'anu, alqur'anin nan ba komai ba ne illa mau'izatan lil khalqi ajma'in, face cike ike da wa'azi ga halittu gaba ɗaya, wa tadhkiran lahum, da kuma tunatarwa a gare su. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To a lokacin da ake karanta wannan sai Abu Jahl ke cewa in mun ga dama mu yi imani, in mun ga dama ba za mu yi imani ba, kar a dame mu. Sai Allah ce ƙarya kake, wa ma tasha'una, ba abin da kuka ga dama ba ne zai yihu illa an yasha Allah, sai in Allah ya ga dama. A so nawa wani zai taso da nufin zai zo nan tafsiri amma ba a rubuta ba, sai a kaɗa ka wani wuri. Ko za ka je masallaci a jefa ka a kwata, ko wani kare a anguwanku ya fafuro ka, kai kuma daman mata maza ne, ba addu'a ba zikiri ba ƙarfi. Shi kai karin gidan suwa ne yau janna jununuhu, bari mu sallah a gida, wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Saboda haka aka tsara ko kaso ba zai yi ba. Shi yasa Mashi'ar ɗan adam tana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Duk wani iko da kake da shi yana gudana ne a bisa yarjewa da ganin daman Allah, amma ba wai ɗan adam yana da raɗin kansa mai cin gashin kanta daban da na Allah ba. Ko sharri ka so yi sai Allah ya ga dama, ko alkhairi ka so yi sai ya ga dama. Shi yasa ka yadda da kaddara. Yau a duniya kar ka jawo shin kowa. Yanzu wani yana rayuwa da mai kuɗi ya fi kowa talauci, ana kai alhaji wani ba shi da kirki. A'a, mai bayarwa ne bai ce bayarwa. Shi ɗin banza, shi ɗin banza, wallahi mai bayarwa ne bai. Shi yasa kullum muke koya muku tauhidi. Wai yanzu inda wani zai zo ya baka kuɗi, tsakaninka da Allah waye zuciyarka take hararo girmansa, Allah ko wanda ya baka? Banda ƙarya, ku faɗi gaskiya. Wanda ya baka. Gaskiyar na ɗaure ce a saki ne. Eh, ka dinga kai alaji ka cece ni, na gode. Kaga wanda ya nuna kai baka san Allah ba. Wallahi Allah ya baka ta hannunsa. Allah ya kamata ka ga girmansa, ka so shi, ka gode masa kafin ka gode ma alaji wani. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ayo ma tasha'una listiqama, ko ba ku so ku zabi istiqama daidaito akan tafarkin Allah ba, wala taqdiruna alaiha, kuma ba ku da iko akan ta, illa bi mashi'atillah, sai da san Allah wa tawfiqihi, da gamdagatar ɗin ubangiji gabawa. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Bayi da Allah yake wa baiwa da yantarwa a wannan wata, Allah ya tara mu a ciki, ya sa mu a cikinsu. Allah ya yantar da mu da mu da iyayenmu da ƴaƴayenmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafirci. Sauke hannunka, gobe za mu haɗu. Yau na daɗi, ka gani? Yau na daɗi, ni ba na so ina kaiwa bakwai, ina da wasu program ne. So ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Gobe sai mu yi ayoyi kaɗan. Idan kuka ga bakwai saura kwata, ku dinga tsaye da ni sai ya amsa tambayoyi. Ina ganin za mu rufe tafsirin nan ranar Juma'a. Tsaya, ba wani salamu alaikum. Oke, na tsallake. A yanzu waje kake zama? Liman sha'a minkum an yastaqim. Ma'ana da Allah madaukakin sarki ya ce me? Ba na ayin kafin liman sha'a din.
Illa huwa.
Wa ma
Illa huwa.
da Allah. Subhanallah, ai bana gani. A kan ya kan ina gurin, ina sura take? Kuma fahimce ni ba ne kwata kwata, ba nan ba ne. Mala abu, ina iza shamsu din? Ya haƙuri baba, kaga ayan nan, wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrul alamin. Shi kai Allah rabu, masha Allah. In huwa illa dhikrul alamin. Allah ya ce shi fa Qur'anin nan ba komai ba ne face tunatarwa ne ga talikai, wa'azi ne ga talikai. Amma ga zabi, liman sha'a minkum, duk wanda ya ga dama daga cikinku, an yastaqim, ya ba hanya mai kakkiya ta farki madaidaiciya, bismillah. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya baka dama irin naka. Yanzu misali a hankalin dan adam, idan ana sanyi wani irin tufafi yake sawa mai dumama jiki? Wani irin abinci yake ci? Allah ne ya ce ka ci? Allah ne ya ce ka sa? Daman da ya baka, hankalin ka ya gaya maka dacewa. So yanzu hanya ne guda biyu, ga daidai ga rashin daidai, ya bayyana maka. Sai wani ya zaɓi rashin daidai, kuma sai yake kafa hujja, inda Allah bai so in bata ba, ba zan bata ba. Wannan wani irin wawanci ne. Amma sanyi ya zo, yana shan ruwan sanyi, yana kunna AC, yana kunna fanka, yana buɗe window, yana kwanciya a titi tambar saboda zafi. Yana da hankalin gane wannan, amma bai da hankalin gane daidai. Ya sha giya ce Allah ne ya kaddara mu. Za ku ka gane shayi ruwa ne. In dai za ka kafa wa Allah hujja da kaddara ba, wallahi tallahi jirgi zai tafi ya barka. Allah ya kare mu. Jama'a ku yi haƙuri, babu lokaci. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ba mu lada gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.